Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma, kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Maryam ta katse shi da sauri. Yaya, wai waye wannan Abdullah da sunansa yake ta fitowa a matsayin abokin Abba? Ya kai ban san shi ba ne. Ba za ki san shi ba, don ba kasafai Abba yake magana akan abokanansa ba. Amma ya aka yi dawo bayan abubuwa sun lalace? Ban sani ba. Kuma shi ka gani da ka fita din? Ban gan shi ba. Mutum ɗaya na gani kuma ban ma taɓa ganin sa ba. Ya ce min kai ne Yusuf? Na ce masa eh. Kawai sai ya watsa min abu a fuska. Daga nan ban san me ya faru ba. Ban tashi ganin kaina ko ina ba sai a Ghana. Ban ma san yadda aka yi har suka tsallake suka tafi da ni ba. Na bi tunanin allurai suka dinga yi min kan na farka. Na ganni a magarƙama a matsayin wanda hukumar su ta kama a matsayin ɗan leƙen asiri. Alhalin ni ba ɗan ƙasarsa ba ne ba. Kuma aka hana ni kiran kowa. Aka kuma ƙi kai ni kotu. Aka maida ni wani ɗaki aka tsare ɗakin ga duhu. Komai a ciki nake yin sa. Kawai dai na san akwai wanda yake zuwa ganina ko ina tsare, domin shugaban gidan yana yawan ambata wani suna Yallaɓai Waziri. Waziri? Waziri. Shi ma maimaita sunan. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Maryam ta yi shiru tana nazarin sunan. Tabbas ta san sunan. Ta kuma taɓa ji, amma a ina? Shi ne bata tuna ba. Miƙewa tsaye ta da sauri ta shiga ɗakinta. Jim kaɗan ta fito da mayafi da jaka a hannunta. Maryam, ina za ki je? Yaya, ina da zan gaya ma. Hannunta ya kamo ya ce, dawo, zo nan ki zauna don Allah. Kamar biki kewa ta ba Maryam? Ajiyar zuciya ta sauke ta kalle shi. Ta kama nashi hannun ta ce, ba haka ba ne, kewar taka da na yi ko na ce muka ni da mama, Allah ne kaɗai san adadinta. Wallahi kewarka ce ta saka har Muhammad ya san ka. Har ma ya shiga ya fita ya ƙwato mana kai. Kwana biyu akwai wasu kes da nake bibiya ne wallahi. Ni kaina a gajiye nake, amma ba ni da lokacin hutawa. Ta faɗa da gajiyawa a muryarta. Mama ta ce, ka ƙyale ta, in dai a nan ne, Maryam ba za ta ji maganar ka ba. Shikenan. Ya faɗa yana sakin hannunta. Mama, kamar ba kya son na fita ko? A'a Maryam, Allah ya ba da sa'a. Amin mama. Daga haka ta tashi ta fita daga gidan. Ta jima da yanke shawarar samun mai adaidaita sahu, amma kullum a suwasi take. Kada ya amfani da shi a ɗana mata tarko ko a dinga bibiyanta. Sunan Waziri ta kuma kamawa a bakinta. Gidan DSP za ta je. Ta kalla agogon hannunta ta ƙarfe 6 na yamma. Haka ta sabu jaka ta wuce a daidai kan kwanan su ta samu babar ta hau. Rayyan, matar ɗin ta ɓata min rai kuma ta karya doka. Saboda haka ita ma dole ne doka ta taka ta. Haka ne yallaɓai, ni ma na gama shirya mata tarko. Boss ya yi fushi da lamarin sosai. Ita da ake son a danne sunanta, me ne yin hargagi da barazana? Ƙaramar ƙwaƙwalwa aiki na yallaɓai. Aiko tana cikin kwale-kwalen da na sani. Dan boss ya gama shirya mata gadar zare. Murmushi Rayyan ɗin yayi ce, to ai mu gaba ta kai mu. Ta yaya? Saboda ni kuma ta hanyar haka ne zan samu na shiga jikin Maryam. Har na koya mata sona, sannan ne zan fara samun bayanai daga gare ta. Shegen kaya. Lallai ba a banza ɗan zaki yake ji da baiwarka ba. Gashi yanzu shi yana can kaddara ta afka masa. Amma yarinya fana da mugun wayo. Kana ganin za ta faɗa tarkon soyayya? Haba yallaɓai, ita ɗin fa sunanta mace. Ni kuma nan da ka gani na san ta kan tsiya. Waziri ya miƙa masa hannu ya ce, dole ne ka sami kyakkyawan tagomashi. Ai hakan nake so yallaɓai. A firgita ni ta yadda zan ƙara zabara. Waziri ya yi dariya yana dukan cinya, abin ya masa daɗi. Kafin ta ƙarasa gidan dare ya yi mata a hanya, domin an yi magariba lokacin. Bata sha wuya ba wurin gane gidan ba, inda DSP sananne ne kuma barik ɗinsu ne. Matar DSP Hanza na ganin ta yi mata iso zuwa cikin gidan ta zauna. Sanda zuwa Maryam, ya ƙarfin jiki kuma. Jiki alhamdulillah, ya ƙarin haƙurin mu. Da godiya alhamdulillah. Amma rashi kam an yi shi, Allah ya ba mu dangana. Matar ta faɗa tana hawaye. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Maryam ba ta son zuwa kenan wannan kukan. Zan yi sallah, ta ce da ita. Me yake wate ta nuna mata ɗaki da ban ɗaki a ciki. Kafin ta fito ta shirya mata dadduma da hijabi. Tana fitowa ta tayar da sallah. Da ta idar ta yi addu'a sannan ta linke ta maida kan wani ƙaramin stol ta koma falon. Ai na yi tunanin ba za ki zo ba da daga an kwana biyu sosai. Matsala aka samu ne shi yasa biki ganni ba. Allah ya shige mana gaba Maryam. Ni da roƙo na ɗaya shine ki fallasa waɗannan azzaluman. Ki yi sanadin da za su girbi abin da suka shuka. Idan kika kawo ƙarshen su zan ji sanyi a raina. Ta faɗa Maryam tana neman karyewa. Maryam ta sa hannunta ta dafa nata kafin ta ce, insha Allah jinin yallaɓai ba zai tafi a banza ba. Insha Allah. Sai ta miƙe ta shiga ciki ta buɗe wani kabat, ta fito da wani fayil, ta miƙa wa Maryam a hannu. Maryam ta karɓi fayil ɗin nan ta ga an yi rubutu da jan maka.
Private Accident Case File Kabiru Yusuf. Maryam ta shafa bangon fayil ɗin tana cin wani abu a cikin ranta. Mijina ya gano cewa ba tsari mahaifinki ya ba, kashe shi aka yi saboda ya ƙi amincewa da shirinsu, yana shirin tona musu asiri. Matar DSP ta faɗa mata a hankali. Maryam ta kuma kallon fayil ɗin. Ta riga da ta sani cewa bakin rai bakin fama, komai zai iya faruwa da ita a wannan lamarin. Amma ba za ta dakata ba sai da idan rai ne ya halinsa. Na gode, Allah ya ji ƙanyen labai. Babu komai. Sai suka ji kamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gidan, matar ta ce, "Waye a nan?" Daga waje aka dakata da taɓa ƙofar. Maryam ta ce, "Ko dai su Shahid ne?" "Ba su bane, Shahid ba sa nan." Maryam ta ɗan yi sak sai kuma ta ce, "Akwai ta ƙofar bayan wannan?" "Akwai, amma me yasa kika tambaya?" "Saboda jikina yana bani ni aka biyo." Subhanallahi. To ya za a yi yanzu? "Ku buɗe mana ƙofa, mun san kuna ciki." Tsikar jikin Maryam ta tashi, lokaci guda cike da fargaba kar wani abu ya samu matar DSP a dalilinta. Cikin sakan 2 ta ce mata, "Ina ɗaya ƙofar take?" Nan ta nuna mata hanya ta cikin kicin ta fita, ta sa sakata ta kulle ƙofar. Ji ta yi ƙarar abu daga falo, ta fita da sauri. Ƙofar ya ɓalle ya shigo ciki. Kakkauran mutum mai tsayi baƙiƙirin babu kyan fasali. Hannunsa akwai makami, yana kallon ta yana kumburi ya ce, "Tana ina?" "Wa?" Ta tambaya jikinta na rawa. "Kar ki mai da ni suluti mana. Maryam nake nufi, tana ina?" "Babu wata Maryam a nan gidan, ni kaɗai ce." "Ke, in ke kalli cikin idanuwa na, ki duba ki gani. Akwai inda ke ga rashin wayo a ciki?" Matar ta yi saurin jijjiga masa kai. Maryam ta tsika jikinta ta tashi a lokaci guda. Hannunta riƙe da fayil ɗin. Ta tsaya tana nazarin ta yadda za ta gudu ba tare da ya tarfa ta a nan ba. Cikin ikon Allah sai ga waya ta shigo masa. Hakan ya ɗauke ganinsa daga gare ta. A hankali ta ɗan ja baya ta kuma ja da baya. Bai lura ba yana ba da umarnin su dawo ga ta a nan. Bai yawo ne ba ta yi ta arta a guje. Ihu ya saka, "Ke, dawo ke, ke!" Amma ina, Maryam ta yi gaba ba za ta tsaya ba. Gudu take yana binta ga duhun dare dama. Amma bata saki fayil ɗin ba, tana ji wayar tana ƙara. Amma ina, ba ta da sukuni ko nutsuwar zaro ta bare ma ta ɗaga wayar. Haki kawai take zubawa, ta juya a hankali tana gudu. Ta gama ƙaruwa suka yi sun koma su huɗu riɗa ɗan maza majiya ƙarfi. Ta gama ayyanawa a ranta waɗannan idan suka kama ta akwai matsala. Ta gama yawo. Ba mamaki ko ƙasusuwanta ma ba za a gani ba. Bata sanya aka yi ba daidai kan wata kwana ta ji an fusgo ta. A tsorace ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku." Zaune yake akan babban kujerar da ke falon. A gabansa kofin tangaran ne ɗauke da shayi mai zafi sai tururi yake yi a gefe. Ga biskit a cikin wani tare shi ma na tangaran ɗan ƙarami. Gefen shi hagu da damansa, lauyansa ne da yake yi masa dukkanin wasu takardu kuma legal adviser ɗinsa. A gaban shi wani teburi ne, yana nazarin wasu takardu da ya jera su a gabansa, da hotuna na wuraren da zai kai ziyara a nan kusa, kafin da za a kada ƙuri'a, da kuma jerin sunayen shugabannin matasa da na mata. Sanata Barau ya duba kowane shafi da kulawa, ya kalle su kafin ya ce, "Ba wai iya magana nake son yi ba." Ya ɗan tsaya sannan ya numfasa ya ci gaba. "Zan nuna musu ni ɗan uwansu ne. Za mu je kasuwanni, za mu je majalisa, har ma da gonakin da suke noma. Idan ba su ji muryar talaka ba, ba za su zaɓe ni da zuciya ɗaya ba. Ƙila ma 'yan adawa su samu galaba a kaina." Mai ba shawara ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai waɗanda ba su gamsu da kai a baya ba, yaya za mu yi da su yanzu? Domin alamun sun nuna suna son su yi mana shigo-shigo." Sanata Barau ya yi murmushi ya shafi kansa, ya ɗauko takarda daban ya ce, "Wannan shine jerin matsalolinsu. Za mu kawo mafita a fili. Na tanadi rijiya domin ƙauyukan da inda babu ruwa. Na tanadi hanyoyi da motoci za su dinga wucewa cikin kwanciyar hankali babu gargada. Amma kafin mu fara aikin, za mu sanar musu a cewa muna tare da su, kuma su gani da idanuwansu." Daga nan ya gaya wa kowa aikin da zai yi, ya naɗa jam'iyyar tallace-tallace na gida-gida da kuma lissafin jerin mutanen da za a gayyato domin su zauna da shi kai tsaye. Ba na son wannan karin na gaza. Yawa yallaɓai, ya wancan batun na zaunawa da su a maimakon taro na hayaniya? Ka zauna da su ka tattauna da su. Yin hakan zai sa jama'a su ƙara son ka su kuma zaɓe ka. Lauyansa ya faɗa, ya juya yana murmushi ya ce da shi, "Kanka yana wuta mutumina, kakka damu, na sa wasu akan harkar." Miƙewa ya tsaye taka gurin taga ya tsaya yana kallon duhun dare da taurari a bisa sararin samaniya. "Zaɓe ba yaƙi ba ne," ya faɗa a hankali. "Zaɓe na nufin amincewa. Ya zama dole mu gina amincewar nan kafin su shiga rumfar zaɓe." Suka kalli juna suna murmushi tare da jinjinawa kaifin basira na Barau. Sun riga sun sallama masa inda akan dabara yadda ake shiga zukatan jama'a ne, a bar masa kayansa kawai.
Saboda shi mutum ne da kullum yake nazarin gobe kafin zuwanta. Juyawa ya da ƙwarin gwiwa ya ce, "A kira min Digital a waje, lambarsa ta fito." Jim kaɗan, Digital ya shigo bayan an mai iso. Wani saurayi ne da yake masa kowane shige da ficen ayyukansa a kafar sada zumunta. "Ka shirya min shafi mai kyau. Ina son ka nuna min muhimmancin lamarin. Ba kawai hotuna za mu saka ba, amma za mu nuna ainihin abin da muke yi. Mutane su ga aikin da muke yi da idanuwansu, ba ba da labarai kawai ba." Digital ya gyara zaman sa ya ce, "Zan fara daga gobe, ranka ya daɗe. Ka kasance cikin shiri, domin kuwa akwai ayyukan da za a soma na gyaran tituna da haƙar rijiyoyi. Ina son ka baza aikin shi ma a social media." Digital ya gyaɗa kansa ya ce, "An gama, yallaɓai." Ya kalli ɗaya daga cikin hadimansa ya ce, "Kai, ku shirya min taron matasa. Matasa su ne zaɓe." Ya faɗa yana kallon su duka. "Yallaɓai, amma me yasa sai a yanzu? Idan muka ba su dama su tattauna da mu, za su ji suna da muhimmanci. Za mu kafa Your Town Hall a kowane mako, inda za su yi min tambayoyi kai tsaye akan abin da suke so." "Amma sanata, hakan ba zai janyo tambayoyi ba?" Ya gyara zamansa sannan ya ce, "Ai tambayoyin su ma dama ce, domin ko idan na amsa musu ita a yadda suke so, ai za su ƙara yadda da ni ne." Ya kuma bin taswirar gabansa da kallo, ya saka biro yana kewaye inda za su kai ziyara. "Za mu fara daga wurare masu rauni, saboda mu ji matsalolinsu." A taƙaice dai a wannan falo aka shimfiɗa shirin zaɓen gaba ɗaya, da kan yadda za a tallata jam'iyya da kyau a kafar sada zumunta, zuwa tarukan tattaunawa da matasa, zuwa ziyarce-ziyarcen da za su yi domin jama'a su gani cewa ana tare da su. Kafin kowa ya tashi, sai da ya ƙara jaddada musu muhimmancin zaɓe. "Zaɓe ba yaƙi ba ne, nasara ce ta zuciya. Idan muka samu zuciyoyinsu, sauran ma za su biyo daga baya." Da wannan suka rabu, kowa ya watse. Hannu ya saka ya rufe mata baki, ita kuma ta rintse idanuwanta biyu gam cike da tsoro da tashin hankali. Irin tashin hankalin da bata taɓa riska kanta a cikinsa ba. Ko wanda aka biyo su gidan Paul, zuciyarta bata shiga cikin ruɗu da tashin hankali kamar wannan ba. Domin kuwa ita kaɗai ce, mutuwarta kawai ta hango muraran. "Sai tsoron tsiya kika iya, amma kin iya neman bala'i." Ya faɗa yana cire hannunsa da kan bakinta. Matsawa ya gefe kaɗan yana leƙen gefensu. Har a lokacin bata iya buɗe idanuwanta ba, bare ta gama waye ya cece ta. Ƙirjinta sai bugu yake yi. "Sun tafi," ya faɗa a karo na biyu. Ta haɗiye yawu da ƙyar ta buɗe idanuwanta. Wa za ta gani? Rayyan? A hankali ta furta sunansa, sai zufa take fitarwa kamar wacce ta haɗiye kunama. "Na zo wucewa, na kamar ana gudun ceton rai. Ashe ma ke ce Maryamu mai sai da rai." Ba ta da nutsuwar yin magana, ta kasa cewa komai sai haki take yi. Ruwa ya miƙa mata a roba, ta ɓalle murfin ta kafa kai. Tunda ta kafa kanta bata sauke ba sai da ta shanye shi tas, ta saki ajiyar zuciya. "Zan iya kai ki gida idan kin gama aikin sai da ran?" Sai a lokacin ta ji nutsuwarta ta dawo mata, ta ɓalla masa rana ta ce, "Waye baka izinin taɓa ni?" Ta faɗa cike da tsiwa. Kawai sai ganinsa ta ya ja tunga daga gefe, ya sa hannu kan haɓarsa yana kallon ikon Allah. "Ina tambaye ka kamin shiru. Wato taimakon ma ya zame min bala'i ko? Da na sani da daga suna bin ki, na bar su yi gunduwa gunduwa da naman jikinki. Idan su saki wannan tunanin a kabari." Ya faɗa yana juyawa zai shige motarsa. Ta juya ta garin baƙiƙirin. Da sauri ta sa ɗan gudu ta ce kusa da shi ta ce, "Yi haƙuri, kuma na gode." Ta faɗa kamar ba ta so. "Oh, ni Rayyan, taimako ya zume min masifa. Haka ake godiya dama, Maryam? Wai haka halinki yake dama?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Maryam ta saki murmushi kaɗan. Ta juya ta isa ɗaya ɓarin ta buɗe ƙofar ta shiga ciki. Shi ma shiga motar ya tada motar ya ja suka soma tafiya. Sai ta ga ya ɗauki hanyar da za ta mai da su Rigasa. Ta juya ta kalle shi cike da alamun tambaya. "Ina kuma za ka kai ni?" Agogon hannunsa ya kalla kafin ya ce, "Ki duba lokaci. Ki manta za mu je ceto gobe intibitin? Yau akwai aikin da za su yi." "Ya kai ka sani?" "Ni fa ɗan sanda ne, ina da yara 'yan leƙen asiri. Ina Rashid?" "Yana can yana jira mu. Ban taho da kyamarata ba." Ya yi murmushi kafin ya ce, "I see, amma kin taho da wayarki ko?" "Na taho da ita, duk da haka ban shirya ba. Lokaci ne yake ƙurewa, duk abin da za yi a yau ya kamata a ƙure shi." Maryam ta yi shiru, ita fa ba ita yarda da wannan Rayyan ɗin ba ne ba, sai abubuwa yake yi. Fayil ɗin hannu take tunanin yadda za ta ɓoye shi ba tare da ya gani ba. Tsaki kuwa ta zuba su a jajjere ba adadi, har sai da Rayyan ya gaji ya zaro earpiece ɗinsa ya saka a kunnensa. Muhammad na zaune gaban kwamfutarsa, saƙon Nimra ya shigo masa ta waya. Hoto ne da rubutu a ƙasansa.
Saboda wannan yarinya mara alƙibla da galihu kake min wulaƙanci ko? To ga ta nan, ba ma ta kai take ba, tana cin tana soyewa. Hoton ya shafa da hannunsa ya koma ya jingina da kujerarsa da kyau. Ya ji wani abu ya caki ransa, amma baya son ya ɗarsa komai akan hakan. Bai ce mata yana son ta ba, hakan kuma ba zai hana ta mu'amala da kowa ba, tunda da sana'ar ta ya ganta, sana'ar ta kuma zai iya ganin ta da kowa, ciki har da 'yan sanda ko 'yan ƙasar waje. Wayar ya ajiye a gefe ya sauke ajiyar zuciya haɗi da rufe kwamfutar. Miss, ya furta a fili, inda ita soyayya haka take, to tabbas a baya ba soyayya ya ba, wasa suke da Namara. Bai san me ake ji ba. A ɗazuma da ya ga Rayyan, sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi, musamman da ya ji wannan sunan da ya ambata. Alfiruwa, wani kalar suna ne wannan? Tsaki ya zaro wayarsa ya danna lambar wayarta ya soma kiranta. Lokacin da Muhammad ya kira Maryam sun isa daidai jikin gidan Ceto Gobe har ma sun sauko. Tuni ta nannaɗe fayil ɗinta ta saka a cikin jakarta. Ta sa jakar a bayanta ta ɗauko wayar daga cikin aljihun rigarta ta ga kiran Muhammad. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, miss, kina ina ne? Rigasa. Rigasa yin me? Aiki. Da gaske ke ba jin tsoro? Muhammad. Ta faɗa tana jan sunan. What? Kar na yi magana saboda ba son na faɗi gaskiya ko? I'm sorry. Shikenan, na fi son ki koma gida ki yi bacci da wuri. Ba na son gobe daga fuskar ki a kumbure ko wikil a ƙasan idonki. Muhammad, me kake cewa ne haka? Abin da kika ce. Ina son na ganki fresh. Murmushi Maryam ta yi kamar yana kallon ta, ta gyaɗa masa kai ta ce, Na ji yallaɓai sa, yadda ka ce haka za a yi. Yauwa, yanzu na ji batu. Ki kula karki dare sosai har mama ta shiga damuwa. In Allah ya yarda. Amma ki da yan ofis ɗinku ne? Mm, DPO Rayyan Abubakar ne. Yayi ɗan jin bai ce komai ba har sai da ta ce, Kai shiru. No, babu komai ba. Sai kin dawo, idan kin koma ki kira ni, kin ji ko? Insha Allah ba zan manta ba. Good girl. Yanzu ya kike ganin za a shiga? Ya faɗa ta bayanta. Da sauri ta juya cike da mamaki da ɗan tsoron yadda yake son ya dinga shige mata. Ba ta son irin haka gaskiya. Ta ɗan bata rai kaɗan sannan ta ce da shi, Kai zan tambaya, da baka shirya komai ba ka ɗauko ni? Ban shirya ba. Sai mu koma. Ta yaya za mu shiga wannan gidan ba tare da mun shirya yadda za mu shiga ba? Ki yi tunani mana. Ki ai mai baiwa ce, kina da wayo da dabara. Ke fa 'yar jarida ce. Sai me dan ni 'yar jarida ce? Shiru ya kafa mata idanuwa kamar ya make ta haka yake ji. Baya son haka, baya son tsiwa da rashin kunya. Da ce ba aiki ne biyo ta kanta ba, da tuni ta ga haƙoranta na gaba a hannunta. Rashid ya matso ganin duk suna son su ɗauki ɗumi. Yallaɓai, Maryam, ku shirya, na ga tahowar mota. Ku zo mu shiga ta wannan ƙofar bayan. Suka juya suka kalle shi da alamun tambaya. Wancan zuwan na bawa Aziza ƙaramar waya keypad. Na gaya mata ta ɓoye ta, ta kira ni idan za a kuma kai yara assignment. Allah dai maka albarka Rashid, mu je. Suka yi gaba suka bar Rayyan a tsaye. Wayar sai zaro daga cikin aljihu ya kira layin Waziri ya ce da shi, Yallaɓai, yau da yin Allah ya so. Labarin Lilian zai zo ƙarshe. Bayan da ji akan Rayyan, sai na ci karo da daɗaɗɗen labari a shafin gobe na farko. Hakan ma za a yi, yallaɓai. Ya kashe wayar. Bayan su har sun shiga ciki, shi ma cikin ya shiga ya tura ƙofar. Allah ya taimake su, akwai duhu a gidan a wannan ɓarin. Su uku suka tsaya cirko-cirko suna nazarin hanya. Rashid, yallaɓai, ta ina za mu soma? Ina ga yallaɓai, mu fara da neman record room. Anya ko ta nan za mu fara? Nan ne daidai. Shikenan. Mu raba kanmu, wanda ya fara gani ya alama. Suka watse a haka. Maryam ta kunna wayar tana bidiyo ɗin gidan da ɗaukan dukkanin hotunan wasu sashe. Ƙofofi biyu ta gani, tsabar ba a buɗewa ba a amfani da su, haƙora suka yi sosai, ƙasar jiki ma ta daskare. Da mamaki ta kuma kallon sauran ƙofofin ba su kai wannan ba. Zuciyarta sai raya mata ke ta buɗe akwai wani abu a ciki. Amma ta za ta buɗe kwaɗon? Shi ne tambayar ta. Hon ɗin motoci ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ta matsa ciki sosai ta laɓe a jikin bango. Ta leƙa. Nan daga manyan gidan sun fito, jim kaɗan kuma aka soma fito da yara. Wayar ta sa ta soma yin rikodin. Sannan ta ɗauki hotuna. Yara ne ƙananu amma duk an zo ana ɓata musu rayuwa. Idanuwanta suka ciko da hawaye sosai. Wai saboda neman duniya ake wannan badakalar? Shi talaka ba a son a gan shi a cikin kwanciyar hankali? Ajiyar zuciya ta sauke ta kasa jure tsayawa daga nan. Ana zuba yara a cikin mota ta fito ta ce, Azzalumai mugaye, yau ƙarshen ku ya zo, sai kun tafi gidan yari. Ta faɗa da tabbaci tana kallon su. Kallon kallo suka koma yi tsakanin su. Maryam fa inda a ce ƙarfin hali zai zo a siffar mutum, to tabbas a siffar Maryam Kabir zai zo. Ta yaya aka kika shigo? Joy ta ambata da tsoro. Maryam ta fara galla mata harara kafin ta ce, Cewa zaki yaya zan yi in ceci kaina? Joy ta ƙara idanuwanta girma ta ce, Ke ce Maryam Kabir, 'yar jarida mai bankaɗa? Bai yi mamakin ganin ki ba, amma na yi mamakin ta yadda kika shigo mana gida. Ai kuwa ƙarƙashin ƙasa kuke, sai na nemo ku na tona asirin ku, bare kuma ina kallon ku na kallo na. Haka kike tunani? Ke fa ke kaɗai ce, mu kuma muna da yawa. Sai mu kashe ki mu binne, kuma ba isa an gano inda kike ba. Zan fi son na gani a aikace, saboda ni yanzu barazana ta daina bani tsoro. Idan an yi mini ita ma, gani nake kamar tatsuniya ake min. Madan Joy kuwa buɗe baki ta cike da mamakin tsageranci irin na Maryam da rashin tsoronta. Daga baya suka ji maganar Lilian. Yanzu ma zuwan naki babu abin da zai hana ya faru. Hasali ma sai da fitar da gawaki yarinya. Juyawa Maryam ta tana murmushi ta ce, "Kai masha Allah, tabbas yau na fito da sa'a mai girman gaske. Ai da ma wannan taron ba zai cika babu ke a ciki. Domin ya kamata idan an ga wata a ga zara. Ke, na jima ina jiran ranar da zan ƙarshen ki. Na jima ina roƙon Allah ya nuna miki ido da ido. Na yi alƙawarin ranar ne zai zama numfashinki na ƙarshe. Ha ha ha, ai ke biki sake raya ko ki kashe ba. Duk wanda kika ga ya mutu, kwanansa ne ya ƙare. Ikon hakan kuma na ga mai duka mahaliccin kowa da komai. Hattara mu da Lilian, ba mamaki yau ɗin ke ya zama miki ranar mutuwarki. Tafi ta yi hankali sau biyu tana kewaye Maryam. Lallai na gamsu da batutuwan da nake ji a game da ke Maryam Kabir, ba ta da tsoro. Amma ki sani ƙarya ne ki shigo gidana, ki fita da ƙafafuwanki. Yau ko a gaban zaki akwai giwa. Ki ɗauka ni ce wannan bukkar da za ta hana ki rawar gaban hantsi. Cike da fasata Madan ta kalli yaran ta ce, "Kai, me kake jira ne ka gama min da ita?" Maryam ta tsaya kyam tana kallon sa a hankali. Ta ɗaga hannunta ta duba agogonta. Nan daga lokaci yayi da manyan masu fasa taro za su shigo. Bai kai ga ƙarasowa gurin ba, aka buɗe gate ɗin aka shigo. 'Yan jarida ne da kyamaraman da reporters, ga motocin 'yan sanda live ana ta shigowa. Cike da tashin hankali, Madan Lilian ta juya za ta gudu ciki. Maryam ta saka kafa ta taɗe ta, aiko sai ga ta tim ta kife a ƙasa. Dama ga ta da jiki, abin da ya babu kyan gani. Nan 'yan jarida suka dinga haskawa suna ɗauka, aka bar Lilian da yaranta suna rurrufe fuska. Shi kan shirayyen Maryam ta burge shi, ta kuma shammace shi sosai. Ya yi mamakin ganin wasu bayan su, bayan shi ba shi da wannan tsarin. Maryam ta kalle shi ta ce, "Yallaɓai, ina taya ka murna ka yi cracking a wannan case ɗin." Rayyan ya yi kamar ya kama Maryam ya yi mata dukan tsiya. Amma ina so ke samu fada a wurinta. Ina taya ki murna nima. Ta juya ta kalli Rashid da yake ta duba-duba a cikin yaran. "Rashid, me kake nema ne?" "Aziza," ya faɗa da sauri. Maryam ta maimaita sunan. "Aziza, wace ce haka?" Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta ya ce, "Yarinyar da ta bamu cloth. Mu duba ta mana to." Maryam ta faɗa, "A'a, ai na duba ban ganta ba. Amma ga wannan fayil ɗin suna da muhimmanci. Adana min in sake dubo ta." Rashid ya faɗa yana yin gaba. Binsa ta ya baya ta ce, "Allah ya sa ba su yi mata komai ba." "Amin Maryam, mu tambayi yaran nan ko sun san wani abu?" Nan suka so mu tambayi yara amma ba su san Aziza ba. Tunda kullum sai an kawo sababbin yara gidan, ba kwana suke ba ake rarraba su. Da ƙyar wata Rahima ta ce, "Yallaɓai, ba mu san inda take ba. Jiya da daddare Madan Joy da Uzair suka zo suka fita da ita, ba mu kuma ganin ta ba." "Kin tabbata?" "Na tabbata." Yarinya ta faɗa. Nan sa koma wurin da aka ajiye Joy. Ta sa hankacif tana kulle fuska ka a ganta a kyamara. "Ke, ina Aziza?" Gashi ta tambaye ta a kufule. "Ban san ta ba." Ya sa hannu ko ya zabga mata mari. "Ba na tambaya sau biyu. Ko ki gaya min ko miki dukan da sakin manta sunanki wallahi." Joy ta ji bugun gardi. Nan ta ce mai tana wurin ƙofar baya. Akwai wasu ɗakuna da ba a shiga. Da sauri da Maryam da Rashid suka fita zuwa wurin. Balle kwaɗon suka yi da wani abu mai nauyi. Suna buɗe ɗakin ƙura na tashi. Ga duhu ba a ganin kowa a ciki. Maryam ta kunna torchlight ta haska ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashid ta faɗa da ƙarfi. Da sauri ya shiga ciki shi ma sosai. Da baya ya koma har Maryam ɗin ma ta fi shi ƙarfin hali. Maryam, Rashid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ba ƙaramin case ba ne ba, wannan babban case ne. Maryam, mutane ba su da imani. Juyawar da zai ya kuma hango wata a gefe a kwance. Da suka lalabi makunnin fitila, sai suka ga yaran mata guda huɗu kwance babu rai a cikinsu. Ta ƙashi. Shin wai me yake faruwa a wannan gida ne? Ku tara da ni dai a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.